Media Network.
Abin yabawa ne, Kauran Gwandu shi yake kishin gida.
Mu gano yadda gwamna ke kishin gida. Mu gano ayyuka na babban mai gida. Gwamna Kaura ba shi yin haɗin guda.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a cikin shirin Kwalliya ta Biya Kuɗin Sabulu daga nan gidan rediyon Vision FM mita 92.9 zangon FM. Shirin Kwalliya ta Biya Kuɗin Sabulu shiri ne da zai dinga zakulo muna ire-iren ayyukan ci gaba da mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a cikin shekara 2 da waɗanda yake kan ci gaba da yi. Shirin da ya samu ɗaukar nauyin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jiha, Barista Attahiru Maccido, wanda ni Saratu Sanusi zan jagoranci gabatar da shirin. Mai sauraro, barkamu da sake kasancewa tare da kai a cikin shirin na Kwalliya ta Biya Kuɗin Sabulu na wannan mako. Kamar da ka sani, shirin Kwalliya ta Biya Kuɗin Sabulu shiri ne da ke ba mu damar gayyato jami'an gwamnati domin tattaunawa da su akan irin ayyukan ci gaba da mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi da waɗanda yake kan ci gaba da aiwatarwa. Inda a wannan mako shirin namu ya yaɗa zango a ƙaramar hukumar mulki ta Arewa, inda muka yi kicibis da shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Arewa, wato Alhaji Sani Aliyu Tela, wanda aka fi sani da Sani Kulita, wanda insha Allah shi zamu tattauna da shi a wannan mako domin jin irin ayyukan ci gaba da mai girma gwamna ya kawo a ƙaramar hukumar mulki ta Arewa. Bakon mu ne maka barka da kasancewa tare da kai a cikin shirin Kwalliya ta Biya Kuɗin Sabulu na wannan mako.
Hajiya Saratu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da ni da masu sauraro muna so kai mana bayani irin manyan ayyukan ci gaba da mai girma gwamna ya kawo a yankin na Arewa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hajiya Saratu, wannan shiri naku na binciken kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To mu wannan gwamnati za mu sai mu ce ba magana sabulu ba, ta biya kuɗin man shafi da turare. Domin dukkan abin da ake tunani na a yi zaɓe a samu gwamnati yi, to ƙarƙashin jagorancin APC, ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Kauran Gwandu, to mun samu wannan nasara. Hajiya Saratu, tun lokacin da Allah ya kaddare aka zaɓe ni a matsayin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Arewa mai hedikwata a garin Kangiwa, dukkan irin bukatoci da na nema mai girma gwamna ya bani dama in je in yi ayyuka na alheri, mai girma gwamna ya bani. Zan fara misali da in ce a wani gada ake ce ma unguwar Mayau suna neman masallaci na ibada, mai girma gwamna ya bani dama na yi wannan masallaci din. Muna ayyukan mu ne bisa ga irin bukatoci na al'umma, ba bisa mu abin da muke buƙata ba, domin jama'a suna zaɓe domin a musu ayyuka na alheri. Don haka abin da duk al'ummar mu suka ce suna so, to shi muke mai da hankali mu yi musu, sannan kuma mu zaƙulo wasu ayyuka da muka gani muku a mataki na gwamnati ya kamata a yi musu. Shi yasa na ce muke bayan wannan masallacin na garin Mayau, a garin Jakku kama akwai masallacin da muka iske an farawa ba kare ba a ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Arewa, bisa ga umarnin mai girma gwamnati jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Wannan masallacin din mun yi shi, mun ƙawata shi, mun mai da shi na zamani. Haka akwai wani gari aka ce ma Rasokkaɗe, inda ba su da masallacin Juma'a, ko kuma in ce sun masallacin Juma'a mai girma, amma da suka riƙi mai girma gwamnati cewa wannan masallacin fa wala ba su ya kare shi, kuma shine masallacin Juma'a nasu. Mai girma gwamna ne bani dama ya ce in je in tabbatar da na kare wannan masallaci din. Rasokkaɗe ma kare masallaci din, suna godiya bila adadin bisa ga irin wannan abu da aka yi musu. Akwai garin da ake cewa Maikali. Maikali yana da ƙauyuka da yawa inda ake haɗuwa a yi sallah ta ibada, sallar Juma'a, ba su da masallaci. Suka nemi wannan, kuma gwamnatin jihar Kebbi ta ba da dama aka je aka yi wannan masallaci din na Juma'a. Abu Sabon Zama nan ma suna da buƙata na masallaci, mai girma gwamna ya ba mu dama mu je mu wannan masallaci din. A cikin garin Bui, a garkan mai arewan Bui, suna da buƙata ta masallaci na Juma'a, kuma mu je mu tabbatar da wani aiki na masallacin Juma'a a garin Bui garkan mai arewa. Haka a ƙauyen Makangara suna da buƙata na masallacin Juma'a, kuma muka je muka yi musu wannan masallacin Juma'a din. A garin Kangiwa akwai babban masallacin Juma'a wanda yake buƙata a karasa sannan a mai da shi na zamani, wato masallacin Zawe Shehu Umaru Kangiwa. Nan ma ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnatin APC ta ba mu dama mun je mu yi wannan masallaci din. Ba ga ayyukan masallacin ne kawai muka tsaya ba, kamar da gaya miki bukatoci na al'umma shi muke dibi idan su nema mu yi musu, inda kuma muka ya kamata a mataki na gwamnatin mu yi, kuma haka muke yi. A garin Bagiza suna da buƙata ta ruwa, inda nan wurin suka nemi alfarma cewa don Allah suna son a yi musu ruwa na zamani, inda mai girma gwamna ya bani dama maimakon tanki ɗaya da suka nema, mai girma gwamna ce in je in yi guda biyu. Aka yi musu babban tanki, aka sa musu sola ta zamani, wanda yanzu haka nake ga mika Saratu suna nan kullum albarka suke sawa da addu'a zaga wannan gwamnati ta mu ta mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Kauran Gwandu. A rasar kaɗe na Amma suna da matsala ta ruwa, kuma suka nemi don Allah a taimaka musu. Na gabatar da wannan buƙata ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, ya kuma ba dama aka yi musu babban ruwa na zamani wanda ba su ko sayan mai, yanzu haka suna nan suna amfana da shi. A Tunga Sule nan ma sun gabatar da wannan buƙata ta ruwa, inda nan ma muka yi musu babban tanki na zamani da sola, wanda a halin yanzu suna nan suna shan ruwa a ciki. Akwai wata unguwa a cikin garin Kangiwa, shi Garba Hori, nan ma sun yi buƙaci wannan buƙata na a sa musu ruwa, ko muka sa musu ruwa sola na zamani, tanki babba wanda ke suna nan suna amfana da shi. Hawa yau a cikin garin Kangiwa akwai unguwa da ake ce ma Zangon Zamiya, nan ma sun zo da wannan buƙata ta ruwa, ko muka aza musu wannan ruwa na zamani na sola wanda ke a halin yanzu suna nan suna amfana da shi. Akwai wani ƙauye Tunga Taya, shi ma buƙatar ruwa suka kawo, muka gabatar da wannan buƙata zuwa ga mai girma gwamna a ƙarshen jagoranci karamar hukumar mulki ta Arewa, kuma mai girma gwamna ya ba mu dama mu je mu yi wannan honho na zamani wanda yake shi ma suna nan suna amfana da shi. Akwai wani gari da ake cewa Zukuku, wanda baya da nisa da garin Kangiwa, nan ma su da mai buƙata ta ruwa, kuma muka je muka gyara musu, wanda a halin yanzu suna nan suna shan wannan ruwa din. A garin Makangara da wasu ƙauyuka guda biyar da ke zagaye da shi suna fama da matsalar ruwa, sun nemi wannan buƙata, kuma cikin ikon Allah, Hajiya Saratu, mun je mun sa musu da wannan ruwa din, suna nan suna amfana da shi. Akwai wani gari da ake cewa Kuka Tonkara, inda ruwan su ba na zamani ba ne, wanda suke amfani da injin ne. Suka nemi cewa da Allah mu zo mu da musu shi na zamani saboda hali na rayuwa. Sannan tankin da suke fama da shi na ƙarfe ne, na ba su wahala. Muka zo muka sabunta wannan tankuna din, sannan ruwan muka mai da su na zamani, muka mai da shi sola, wanda yanzu haka suna nan suna amfana da wannan garin. A Guman dai ma mun samu wannan buƙata ta ruwan su, inda tankin din su ya fashe yana ba su matsala ƙwarai da gaske da hadda suke samun ruwan tare da su masu bul, nan ma wurin muka je muka gyara musu wannan ruwa din. Akwai ƙauyen da ake ce mata Gowa, babban matsalar su ita ma ita ce ruwa. Shi ma ƙarshen jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi da kuma Nasiru Kauran Gwandu, bisa ga irin saurawa da yake koke al'umma, mun kai wannan koke din, kuma ya ba mu dama mun gyara wannan ruwan. A halin yanzu suna nan suna amfana kuma suna shan wannan ruwa din. A garin Yaldu da babban gari ne, suna da tanki shi ma na ƙarfe wanda daɗe baya amfani, sannan kuma ya daɗe baya aiki, inda muka je muka canza wannan tanki din, muka mai da shi na zamani na tanki na roba, sannan muka ja ruwan muka faɗaɗa shi, wato articulation, domin a je a samu wannan ruwan da sauƙi, ba sai an zo bakin wannan tankin ba a ɗebi ruwa. Cikin babban ayyukan da muka yi a kasuwar wato kara ta garin Yaldu, sun daɗe suna da buƙata ta cewa don Allah suna son a zagaye musu wannan kara din, sannan abatuwa din su, wato mayanka, ba su da ita a yi musu. Lokacin da Allah ya kaddari aka zaɓe na mataki na shugaban karamar hukumar mulki ta Arewa, na je na ga wurin kuma sun nuna mini, inda na musu alƙawarin cewa na da tabbaci idan na gabatar da wannan buƙata ga mai girma gwamna za a bani wannan dama. Kuma na je na gabatar da wannan buƙata, aka bani wannan dama, na je na yi musu kara ta zamani, sannan kuma ni musu mayanka ta zamani. A cikin garin Kangiwa, babbar headquarter ta garin Kangiwa, akwai wurare inda ruwa ke son su yi barazana ga hanya ta wucewa. Mun ji wannan wuraren, mun zaɓe su, mun stone pitches, kuma ina tabbatar miki da cewa yanzu da magudanar ruwa ce, amma za zama hanya da wucewa ababen abin hawa. Zukuku wani gari ne wanda yake da buƙata ta makabarta, inda a hili suke zana'izan mutane suke rufewa. Sun kawo mana wannan koke din, kuma na gabatar da wannan buƙata ga mai girma gwamna, kuma an ba mu dama mun je mun zagaye wannan makabarta din kamar da suka nema. Haka Zukuku gari ne wanda yake bai wuce kilomita 2 tsakanin shi da Kangiwa ba, amma sai dai su yi kallon hasken wuta a garin Kangiwa, ba sa ganin ta a nan cikin garin Zukuku, inda a wannan suka nemi wannan buƙata, su ma suka ci amfanin zaman su kusa ga hedikwata ta karamar hukuma. Muka ɗebo wuta muka zo muka haɗa ta a nan garin Zukuku, sannan muka haɗa ta da makwabciyarsu garin Mulgu da take fama da matsalar wuta, wanda a halin yanzu amfana da wannan shiri namu, suna amfana da hasken wutar lantarki kamar kowane gari. Ba a nan kawai muka tsaya ba, akwai inda suke da buƙata ta hanya, wato a wani ƙauye da ake cewa Matankari, ko in ce gari inda akwai barazana ƙwarai ta hita daga ainihin Mengo Dabe wanda ya fito daga duk inda za a je wannan gari din. Su nemi yanzu a taimaka musu a mataki na hukuma, ko da inda yake da barazana a gyara musu, amma muka wuce abin da a buƙatar su, muka shimfiɗa musu hanya ta kimanin kilomita 4 na feeder road, wanda a halin yanzu ba sa fuskanta wannan barazana din. A Magoro babban gari ne wanda yake da kasuwa, wato international market, wanda duka ƙasar nan an san da ita. Ainihin hanyar da ke zuwa a Magoro, ko kuma in ce a kasuwa, tana fama da barazana a cikin garin, inda yake fama da yashi da sauran su rashin hanya. Sun kawo mana wannan bukatoci din, kuma mun duba a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi da kuma amincewar shi, ya ba mu dama muka je muka gyara wannan hanya din, muka kwashe shashi, muka yi mata feeder road, wanda hanyar da ake bi yanzu ta samu abin da ake buƙata ga wannan direbobi din, ba wata matsala a iya wannan wurin inda muka gyara. Ba wannan gyare-gyaren kawai shine gaban mu ba, abin da gwamnatin mai girma gwamnatin jihar Kebbi ke buƙata shine cewa kowane mutum ya zamanto yana da dogaro ga kai, kuma ya amfana da cewa eh, wannan gwamnati gwamnati al'umma ce, kamar da koshe gwamna yake bayani. Mun yanke shawarar cewa matan mu dole mu samu su hanyar na dogaro ga kai. Sanin kowa ne mutane Arawa mutane masu dogaro ga kai, mutane ne masu sana'a, kuma dukkan irin sana'ar da suka iya, daga ciki akwai wanda ake yi wato ta kuli-kuli. Bisa ga wannan muka nemi dama cewa gwamna ya amince muna za mu ƙarfafa mata Kimanin 500, inda za mu ba su jari na buhuwan gyaɗa da kuma kuɗaɗe domin su je su dogara a kansu. Wannan empowerment da muka yi yana cikin abin da taimaka a shekarar da ta zo aka samu faɗaɗa na abin da a ke shigowa a hannu, kuma mutane suka ƙara kafa shiga a wurin noman gyaɗa. A ganin cewa ba ƙaramin kasuwanci ba ne wanda yake taimakawa mata. Na yi wannan a kashi na ɗaya, na sake neman shawara ko akwai wani abu da suke son ƙara fito musu da shi domin ƙara tallafa musu. Suka sake ce min dai wannan abun da ne da farko na empowerment na gyaɗa ba abin da ya fi shiga harkar mata, don haka in sake maimaita musu shi, kuma na sake ba da wannan tallafi din. Ba nan kawai muka tsaya ba, abin da ya shafi harkar kiwon lafiya, da yawa mutanenmu suna da kasala ko wasunsu saboda halin yanayi ba su iya su je su kai kansu a asibiti idan suna fama da rashin laya. Bayan irin gyare-gyaren asibitocin da mai girma gwamna ya yi muna, wanda ina baki tabbaci a halin yanzu ma dukkan shirin da ya kamata domin a ga cewa an gyara PHC PHC na ƙananan hukumi daban-daban, mai girma gwamna ya yi wannan shirin, wanda a halin yanzu kimanin PHC 45 za a gyara a faɗin jihar Kebbi, bayan ainihin General Hospitals da ana ci gaba da gyara, wanda cikin ikon Allah General Hospital ta garin Kangiwa Arewa Local Government tana cikin wanda ke cikin wannan tsarin. A wannan muka ɗauko da shine na dubara na cewa bari mu ɗauko dubara ta asibitin tafi gidanka, inda muka shirya outreach kala-kala wanda za a je har ƙofar gidanka, a je a kai maka buƙata ta kiwon lafiya domin a sawa kama waɗannan marasa lafiya ba tare da cewa sai sun taso sun je a karama a headquarter na ƙaramar hukuma ba ko ba asibiti saboda rauni. Muka ɗauko musu wannan tallafi. Irin wannan shiri mun yi shi a wurare da dama. Mun yi shi a cikin garin Kangiwa, mun yi shi a cikin garin Gumundai, mun yi shi a Kare, mun yi shi a Kukar Fulani da sauran wasu wurare wanda ba zan iya tuna ba a halin yanzu. Harkar masarufi da kasuwanci abu ne mai alfanu ƙwarai da gaske. Duk inda aka je aka noma abubuwa ko kasuwanci, ba da za a je a kai su idan ba hanya ko za ta je ta yi wannan ayyuka din. Muna da babbar kasuwa, wato wata international market ce wadda ake cewa a Gunki. Wannan hanya din tana da iyaka da wani gari wanda yake tsakiya a nan wurin, ana ce mishi Rafin Tsaka, wanda idan ka fito da Kamba sai ka zo Rafin Tsaka, idan ka fito da Kangiwa sai ka zo Rafin Tsaka, daga nan zaka ɗauki hanya wanda zaka je garin Gunki. Ainihin idan aka sauka ga hanya akwai barazana ta wata kwalbat, wanda domin sauƙa ma al'umma da kasuwanci su da kai kayan masarufi aka nemi buƙata ko muka gyara wannan kwalbat din. Haka a nan garin Rafin Tsaka din akwai hanya wadda ta haɗe Rafin Tsaka da Bunza, wadda ita ke wucewa zuwa Gunki ɗin. Nan ma akwai barazana ga babban hanya din sosai na rasa kwalbati, inda ita ma aka kawo wannan koke din ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kebbi, ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar APC, bisa ga irin abin da suke fata na alheri, muka je muka yi wannan kwalbat din. Akwai ƙauyuka wanda suka haɗe da wannan Rafin Tsaka din domin zuwa kasuwar Gunki, nan ma suna fama da gebe wanda ba su iya tsallakowa da kayayyakin aikin su. Suka nemi mu je mu musu babban kwalbat, wato hanya wadda ta haɗa Rafin Tsaka da ainihin Kunduɗa. Ita ma wannan hanya din muka je muka gyara ta. Tallafi da kuma tausayi da mai girma gwamna yana da yawa. Mun taɓa samun ibtila'i na gobara a wani gari da ake cewa Bui Tsohon Zama. Nan wurin wannan gwamnati ta mu ta gwamnatin jam'iyyar APC a ƙarshen jagorancin wannan gwamna namu mai adalci, an ba mu dama mun je mun ba su tallafi domin rage raɗaɗi na hasarar da suka yi da kuma taimakawa ga abin da za su yi na harkar matsugunin su. Ba a garin Bui kawai aka samu wannan iftila'i ba, ba kuma a garin Bui kawai muka yi wannan al'amarin ba. Mun yi shi a wani gari aka ce Tullun da Baga, sannan kuma mun yi shi a wani gari da ake cewa Farsangu. Harkar ruwa ce, idan damina ta zo, idan ba mu ɗauki mataki na gyara magudanan ruwa ba, yana kawo illa da barazana ga gidajen mutane. Bisa ga kula da irin wannan, kowace shekara muke neman mai girma gwamna ya ba mu dama don muga cewa mun tsaftace magudanan ruwan mu, wato wanda ake cewa evacuation. Bana ma ba a bar mu a baya ba, mai girma gwamna ya ba mu wannan dama, kuma duk inda ya kamata mu je mu gyara domin a samu wucewa a gidajen, ba samu matsala game da rashin wucewar ruwa ba, mai girma gwamna ya ba mu dama mun je mun yi wannan aiki din. Kamar sanin kowa ne, Arewa Local Government tana cikin ƙananan hukumomi wanda ake tunanin suna da harbuwa na harkar tsaro. To irin yadda mai girma gwamna ya ɗauki mataki na ga abin da ya taimakawa ko daƙilewa ga harkar tsaro, to ba abin da za mu ce sai Ubangiji Allah saka mishi da alheri. Ya nuna gwamna shi gwamnan jama'a ne, ya nuna cewa shi bai manta da rantsuwar da ya Alƙur'ani ba, gwamna ya nuna bai manta da irin alƙawalan da ya ɗauka ba na kare dukiyoyin al'umma da rayuwarsu. A garin Kangiwa nake gaya miki, Hajiya Saratu, inda muke fama da harkar tsaro na wasu ɓata gari da ke shigowa wanda suna amfani da wannan dama zama makwabciyarmu da ƙasar Nijar. Misali, akwai wurin da ake cewa Kuncin Baba wanda muke da iyaka da Nijar, wannan ɓata gari ɗin sun shigo kuma suka yi abin da suka saba na aika-aika. Lokacin da muka kai wannan koke ga mai girma gwamna, cewa mai girma gwamna ba mu ɗan kwana da biyu a rufe bisa ga wasu ɓata gari da ke fitowa da ƙasashen waje su zo su yi mana aika-aika su sheka. Da haka muna son a taimaka muna da dukkan abin da ya kamata domin kare rayuwa da dukiyar al'ummarmu. Mai girma gwamna ya tambaye mu mai muke buƙata, muka ce muna buƙata a kai sojoji a wannan wurin. Hajiya Saratu, sojojin nan yau kusan shekara ɗaya suna wannan wurin ba a daga su ba.
Muka sake nema alfarma ga gwamna, har wa yau ba a garin kuncin ba a ƙara mana jami'an tsaron nan domin su a hedikwatar mu ta arewa su hau titi su zauna su rinka patrol duk inda muka ji wani abu ya taso mai kama da wannan aika-aika su je su yi. Mai girma gwamna ya sake ba mu wannan dama, aka sake kawo wannan sojojin. A halin nake gaya miki, kusa shekara ɗaya suna na a cikin garin Kangiwa. Kimanin wata 2 da suka wuce, har wa yau muka sake ne mai girma gwamna, wayannan yan ɓata gari har wa yau akwai inda suke bulla a cikin harkar Nijar. Don Allah mai girma gwamna, kai haƙuri da mu. Mun san cewa ba Arewa Local Government ke da buƙata irin wannan ayyuka ba, amma dai kasancewa Arewa Local Government karamar hukuma ce da ke buƙata a bata kulawa ko kuma ƙarin kulawa, don Allah muna buƙata a ƙara ba mu sansanin sojoji wanda za mu ƙara gaba domin mu ƙara tushewa. Ya ce ina muke buƙatar wannan aiki? Muka shawarar jami'an tsaro, suka zaɓi mu je a garin Bui a wani ƙare welcome. Ya ce in je dukkan abin da a buƙata na ma'aikatan na in tabbata na yi domin sojojin nan su dawo. A jihar Saratu, yanzu nake gaya miki, sojoji suna nan wannan wurin kuma suna taimaka mana da an ce tips da mun kira su babu wargantawa, saboda irin mutuntawa da ake musu, za su je su kai dukkan abin nan matakin da ya kamata a ɗauka domin dakule shirin wa'annan ɓata gari. Hawa yau Arewa Local Government karamar hukuma ce mai faɗi ƙwarai da gaske. Mun ji nauyi mu je mu ga mai girma gwamna, har yanzu ha muna da buƙata na ƙara mana sojojin nan. Amma kuma muna tausaya mai girma gwamna ganin cewa Arewa Local Government ba ta kaɗai bace. Amma shi ko yaro sanin kina ma'ahi ne ko jaki a gare shi, to idan ya ga jirgin sama zai ce baba sai mini jirgi. Don haka baya jin kasala da kasawa ta ma'ahi. Mu ga cewa mai girma gwamna ma'ahin mu ne, uba ne, jagora ne, mai taimakon talakawa ne. Don haka har yanzu za mu ƙara kai mishi kokin nan, jami'an tsaron nan a ƙara kai mana su can gaba domin a ƙara daƙile shiri na 'yan ta'adda waɗanda ke shigowa da ƙasar Nijar da kuma makwabtar jihar mu ta jihar Sokoto. Ya ce mu na muke buƙata, mun ka faɗa abin da muke buƙata, saboda tsari na security na sirri ba zan gaya miki ba, don a hali yanzu ana nan ana kai wannan kayan a wuri a cikin sirri, amma ina baki tabbacin cewa nan da sati ɗaya za ki ji labarin cewa bisa ga sansanin sojojin da an gare mu a Arewa Local Government, mai girma gwamna ya ƙara mana su.
Mai sauraro, shirin Kwalliya Ta Biya Kuɗin Sabulu kenan kake kasancewa tare da shi a daidai wannan lokaci. Za mu je mu shakata, idan muka dawo shirin namu zai ɗora.
Masu lura da
Kwalliya ta biya kuɗin omo.
Gani ya ɗara mu labari.
Sauran kwalliya biya shi.
Idan yanzu kake kunna akwatin rediyon ka, kana kasancewa tare da shirin Kwalliya Ta Biya Kuɗin Sabulu ne daga nan gidan rediyon Vision FM mita 92.9 zangon FM, inda muke tattaunawa da shugaban karamar hukumar mulki ta Arewa, Alhaji Sani Aliyu Tela, wanda aka fi sani da Sani Kulita. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Muna so mu ji irin ci gaba da mai girma gwamna ya kawo a makarantun mu ta gehen malamai da kuma su ɗalibai.
To Hajiya Saratu, game da abin da shahe harkar ilimi da malamai, watakila baki da labari, amma zan baki labari irin tsara shirye-shiryen da an ka ɗauka na makarantun firamare na gyara su, sabunta su da kai kujeri domin a ci gaba da ayyuka. A nan ba da daɗewa ba, mai girma gwamna, kowace emirate sai da aka yi abin da aka ce ma mega school, wanda a tarihin jihar Kebbi wannan shine mataki na farko wanda an ka taɓa irin wannan babban makaranta da an kai domin a ci gaba tallafa ga harkar ilimi. Ba da daɗewa ba kuma ilimi ta SUBEB ta zo da wani tsari haɗi da muka na hukumomi na dole mu bincika ƙirga ƙirga mu ga cewa 'yan makarantar da ba sa zuwa makaranta mun ɗauki matakin da za a ce su je makaranta. Sannan buƙatoci da ake da su na makarantu ne tsari bisa ga abin da mai girma gwamna yake baya, mu zo mu ba da shawara abin da za a yi domin ya zama to ilimi a jihar Kebbi ya bunƙasa. Kuma duk wanda zai je bibiya ya gani ya san irin da mai girma gwamna a nan yana yi. Kar ki manta akwai wani shiri can baya wanda ake ce ma VESDA ne, VESDA, wanda yake kowace karamar hukuma duk da akwai shugabanta education secretary, amma mai girma gwamna ya zakulo da kowace karamar hukuma sai ya ɗauko professor dan wannan makarantar domin ya zama chairman na wannan education, da kuma ubannan ƙasa da hakimawa domin a ci gaba da ba da shawarar ɗaukar mataki na harkar ilimi. Ubannan ƙasa, hakima su ne iyayen yara, su ne shugabanni ga iyayen yara, aka sa musu ido dole su ga cewa sun zakulo da hanyoyin da ba da shawarwari da kuma sa hannu su dumu-dumu domin a ga cewa wannan ilimi ya haɓaka, tare da ba da tallafi allowances kowane wata karamar hukuma tana ba wannan kwamitin ɗin kuɗi domin a ga cewa an ci gaba da abubuwan da shahararka ilimi. Wannan professors ɗin ma har motoci gwamnati musu tanadi again domin ya zama to kowane ba zai ji kasala ba, ya je lungu-lungu domin ganin cewa sun yi aikin da aka aiwata musu shi. Abin da shahi malamai, albashi babu tsayawata. Mu muna cikin da ke ba da albashi malaman firamare karamar hukuma, kuma koyaushe lokacin albashi yayi ba sassauta. Abin da sha promotion nasu da allowance nasu ko leave grant nasu ba lokacin da ake wasa da shi da ya kama domin ai motivate nasu a ƙara ƙarfafa su Domin ganin cewa abin da ake buƙata kwalliya ta ƙara biyan kuɗin sabulu da man shafi da turare.
Wani irin ci gaba gwamna ya kawo muku a ƙaramar hukumar mulki ta Arewa, musamman su manoma?
Shi noma, duk wanda ya sa abin da an noma, ba abin da an noma manomi ke buƙata duniya ce ga shi shi takin zamani. Tun lokacin kirkirar jihar Kebbi da tarihi na tun foma Sokoto, ba inda an ka taɓa ɗauko taki an ka ba talaka kyauta. Amma kowace shekara mai girma gwamna shi ƙarfafa harkar noma a jihar Kebbi zai ware taki na maƙudan kuɗi, ya haɗa mu da Allah matsayi na shugabanni, a je a ba manoma, kada a ba wanda ba manoma ba. Sannan ya ja kunne ya ce kada a ce ɗan jam'iyyar APC wanda a ɗan adawa ba za a ba shi ɗan jam'iyyar APC ake ba. Abin da ya ce dukiya ta al'umma ce, wannan takin ana son al'ummar jihar Kebbi su amfani shi su je su yi noma. Haka kowace shekara yake ware wa'annan kuɗin ya ba mu dama mu je mu ba manoma domin su je su yi ta harkar noma na shekara-shekara. Ba wannan kaɗai ba, abin da shafi harkar irin festa in sassa na magani da sauransu, shi ma a lokaci a lokaci mai girma gwamna yakan keɓe ya ba su a domin a tallafawa manoma. So irin sha'ani na noma, sai dai mu ce sauran jihohi su yi koyi da jihar Kebbi, amma babu kamar jihar Kebbi inda gwamna yake tallafa manoman shi kama jihar Kebbi.
Ta yaya ayyukan da gwamnati ke yi ke taimakawa wajen farfaɗo da kasuwanci da harkokin tattalin arziki in ƙananan 'yan kasuwa a ƙaramar hukumar mulkin da kake wakilta?
Hajiya Satu, shekaran jiya mai girma gwamna ya sa duka executive council nashi inda ya tattauna akan irin wannan magana yake, ba da an manta da ita ba, ba don kuma ita baya ba, amma ya kawo ya za a tallafawa 'yan kasuwa su ci gaba da jin kai na harkar kasuwancin su. Inda wannan zama ba da mai girma gwamna tafiya sufuri yana cikin abin da ke taimaka ma harkar kasuwanci. Don haka kowace karamar hukuma kamata a keɓe mata motoci domin wanda za su tallafawa mutane su ji sauƙin zirga-zirga domin su amfana da gwamnati ta harkar kasuwancin su. Bisa ga wannan, mai girma gwamna ya amince cewa kowace karamar hukuma a halin yanzu an keɓe mata bus bus guda biyu, guda ta kwana a gari, guda ta kwana a wani garin can daban. Ya zama ta koyaushe a wannan garin akwai mota mai tasowa, sannan koyaushe akwai mota wadda ke zuwa domin a tallafawa sufuri. An ɗauko shi an cewa yan kwangila da yawan su hanyoyin kasuwancin su shine wannan kwangila din. Sun je sun zauna da mai girma gwamna, sun yi godiya, kuma sun ƙara neman cewa irin da gwamnati musu, mai girma gwamna na ba su kwangiloli a riƙe a ci gaba a ba su domin taimaka. Da inda an ka ɗauko aiki an ka ba ɗan kwangila a wannan garin, mai sai da katako zai sayar, mai sai da kusa zai sayar, mai sai da siminti zai sayar, mai sai da shinkafa masu aiki su ci za ta sai suwa, haka mai sai da hura za ta sai suwa, ita mata ci ba. So duka wannan suna cikin hanyar da an kai domin a ƙara haɓaka harkokin tattalin arzikin mu na jihar Kebbi, domin mutane su ƙara dogaro kai, marasa aiki na wurin masu samu aiki.
Me kuka samu daga gwamnati, ko in ce ma'aikatar muhalli, wajen tsaftace gari, sarrafa shara ko daƙile ambaliyar ruwa?
Eh, kamar da ga miki a farko, na ga miki a koyaushe muna program na evacuation domin tsaftace gari a samu hanyar gudanar ruwa. Yanzu kamar karamar hukumar mulki ta Arewa Local Government, akwai task force mai ƙarfi ƙarƙashin department wanda ke kula da wannan harkar Lahiya Health Department, wanda zaki gansu da kaki ma ake gansu, ko kice yan agaji ne ko kice yan sanda, wanda ko suna zaga su tabbatar da cewa tsaftace muhalli, tsaftace gari ya zama dole. Idan aka je aka ka tara sharan da bai kamata ka tara shara ba, za a gaya maka ka je ka ɗebe wannan shara din. Za a baka wa'adi, idan baka yi ba a hukunta ka. A matakin karamar hukuma, ita kuma ta ga cewa ita kamata yi wannan aikin, to ba ta jiran wannan individuals din ta yi aiki, ita ko ta ɗaukar nauyi cewa ta ga cewa an je ai wannan. Ba a nan kaɗai ba, haɗa mahauta ɗin wanda ake sai da nama a agri department, su kuma akwai masu kula da wannan, wanda ke zagayewa ko shi a mahauta su ga cewa naman na an tsaftace shi yanda ya kamata a yi shi, haka ake shi. Ba nan kaɗai ba, a gidajen abinci akwai waɗannan wanda ke zagaye gidan abinci su ga cewa ko an dafa abinci cikin gida, ba ga musu za a je, amma sai a je a ga cewa suke dafa abincin da ake fitowa da shi, irin masu restaurant restaurant nan, domin a ga cewa an tsaftace, an ga muhallin da ake dafa abincin, annan ma inda ke aka sayar da abinci ne, a ga cewa an tsaftace shi ya kai da ake buƙata domin al'ummar mu su ci gaba da amfani da su.
Wani irin tsari na tabbatar da cewa matasa sun samu horo da kayan aiki gwamnati ta yi? Idan akwai, wani irin tasiri ya yi? Sai ka bayyana mana.
Hajiya Sadatu, shi ma zan baki misali. Wata ɗaya da ya wuce, mai girma gwamna ya ba da dama a jiya zaɓar matasa a za su ga hanyoyin na kasuwanci daban-daban. An je an yi wani shiri wanda za a koya musu gyaran misali fridge fridge ko AC, domin su koya su dogara kansu, ba dole sai an dogara ga aikin gwamnati ba. An je an yi wannan shiri na musamman, aka ba su training na lokaci, kuma da suka kare aka ba su wannan kayan aiki domin su je su dogara kansu. A mataki da ƙananan hukumi daban-daban akwai inda ake wannan shiri din na ga cewa an ba wasu kayan aski su je su ɗauki aski, wato shi a cikin program da muke ce ma skill acquisition, ka je ka koyi abin da amma dogaro kanka. Wasu suka yi amfani da aski, a sai musu clipper, in ba sun ƙara training a ɗauki generators a ba su. Wasu suka Ɗauki mataki irin na gini, su ma a je a koya musu. Duka wannan ya cikin program da muke daban-daban na skill acquisition, wanda after the training sai a zo a tallafa maka da kayayyakin aiki domin ka ci da dogaro da kanka. Wannan yin shi ya zama dole, domin da inda ka bar matashi baya da aikin yi, to ka bar shi wani tunani. Tunanin nan ya Allah, tunani na ƙwarai ne ba na ƙwarai ba ne, Allah ya sani. To aka haka muka ƙoƙari koyo shi mu ga cewa mun aza su bisa ga wasu ayyuka domin kaucewa tunanin da zai kawo wata illa a cikin al'ummarmu.
Ya hulɗar ku take da 'yan jarida da sauran masu yaɗa labarai wajen isar da bayanai ga jama'a?
Eh, to ko shi muke a yanzu kin duba za mu duk abin da muke yi ba mu ne cikin ɗaki kawai, dole sai mun inwani da ku, ko da kuma kishin ku na 'yan social media duka suna cikin wanda ga abin da muka yi domin a tallafa a faɗa ma mutane abin da ke faruwa. Yanzu misali, kamar recently mun samu issue na harkar faɗan manoma da Fulani a Arewa Local Government, wanda yake ga tarihin zaman mu Arewa da Fulani, zaman mu hulɗar mu kyakkyawa ce, amma cikin kaddarori na rayuwa da ke faruwa kullum da muke addu'a ko shi Allah shi kare mu da kaddara mara kyau, wani a bashi ga tsakani wanda aka samu wasu abubuwa da ba mu zata ba kuma wanda mu ji daɗin su ba. Amma ko shi kiran da muke yi, don Allah wanda ya ga ai mishi laifi ya yi haƙuri, kada ya ɗauki martani. Hukuma tana kallo, gwamnati tana kallo, kuma tana tantancewa duk abin da za a yi, to za a yi wa kowa adalci bisa ga abin da aka mishi. Wannan sakunan babu ta da muke kashi directly sai ga hanyar ku yan jaridu. Su muke kira mun hira gare su, domin ko da mun tattauna da su a gahili ba kowa zai ji ba, don wasu ba sa kusa, amma duk maganar muke da yan jarida wannan sako din yana kai na cewa don Allah a zauna lahiya, kada a ci gaba. So ayyukan da muke kuma da yawa wani bai san ayyukan da aka yi ba. Yanzu misali na ga miki ayyukan da muka yi, wani dan Arewa Local Government wanda yake zaune a Abuja ko yake zaune a Lagos ko yake zaune a Birnin Kebbi, wanda baya kusa da gida, ila idan ba ta wannan haya ta ku ta jarida ba a faɗi, ba zai iya gane irin ayyukan da mai girma gwamnati ke yi ba. To tunda al'umma ake wa, kuma ya zama dole mai uhan da kuma da al'umma ga hawa ayyukan da mai girma gwamnati ke yi, gwamnati bai shi kara al'umma bai na ayyukan na alheri ga al'umma. So muna da hulɗa ƙwarai da gaske daga 'yan jaridun mu da dukkan abin da muke a yau da kullum.
Ya kuke haɗa kai da sarakunan gargajiya, malamai da ƙungiyoyin matasa wajen aiwatar da ayyukan gwamnati?
Malamai da sarakuna suna abokan aikinmu, domin wani ba magana wanda zai saurare ko umarni ko shi in ba malami ba, nan ne madogarar shi. Wani ba wanda zai saurare duniya in ba basarake ba, umarnin basarake shine madogarar shi. Don haka dukkan abin da za mu yi muka yi unhwani da su domin jin ra'ayin jama'a ga abin da zama laya. Zan baki misali hawa yau, misali issue da muka samu recently na harkar Fulani da manoma. Na shirya kwamiti, kwamitin da na shirya, Hajiya Saratu, sai da na sa ubannan kasa matsayin membobi, sai da na sa malamai matsayin membobi, sai da na sa jami'an tsaro matsayin membobi, sannan na sa wakilai na manoman nan da sarakuna domin mu zauna fahimci juna. Na sa malamai ne domin malamai suke wa'azi kuma suke kira, kamar da ga muke baya, wanda ba sauraron kowa sai malami. Na sa ubannin kasa domin su ne mahi son zama lahiya da kowa, kuma su ne ubannai ga kowa, kuma su ne ke kira tare da haɗin kanmu gaba ɗaya. Bisa gargana haka na ga cewa to mulki ba namu kaɗai ba ne na 'yan siyasa. Ubannin ƙasa suna da role ɗin za su yi playing, malamai suna da role ɗin za su yi playing, shugabannin wasu ƙungiyoyi suna da role ɗin za su playing, har shugabannin matasa, domin su ja hankulan su nuna musu matsala ta abin da a illa ta tashin hankali. To da wannan da na yi, cikin ikon Allah muka zo muka zauna, kuma wannan bayanin je ga dukkan da muka buƙata a je a kai shi. Ina tabbatar miki cikin ikon Allah wannan abin ya kau, ba a sake samun matsala na tsakanin manomanmu da Fulani ba. To ba wannan kaɗai na ga miki, dukkan su abubuwan da suka tashi haka ba ne shi idan dai ana buƙatar mutane su sani kuma su ba da goyon ba, suna da waɗannan nau'i nau'i na mutane da ke kai magana akan su.
Duba da lokaci yana hararar mu, daga ƙarshe wani kira kake da shi ga al'umma game da zaman lafiya, haɗin kai da kuma kula da dukiyar gwamnati?
Hajiya, ina tabbatar miki ba abin da kai zama lahiya. Dukkan abin da kake so idan baka same shi ta hanyar zaman lahiya ba, to wallahi ko ka same shi ta hanyar tashi hankali ba zai ba. Sannan shi tashi hankali babban matsala, kar kai tsammanin kai da ka shirya shi kana da hanyar zaka tsere mishi. To zaka shirya tashi hankali, amma inda ake tunanin ya kai, wallahi sai ka kasance wanda innocent bai san ha bai san sauka ba, sai je iske shi. Don haka babban abin da muke buƙata, addinin mu ya tanar mu da zama lahiya, al'adar mu ta tanar mu da zama lahiya, gwamnatin mu ko ta nemi a zama lahiya, kayan hukuma kayan al'umma ne. Don haka abin da ke koyaushe a rinka yi biyayya ga abin da a umarni na shugabanni. Ba shugaban da ke cewa ya tashi hankali. Kiran shugabanni, kiran jami'an gwamnati, kiran malamai, kiran al'umma masana abin da suka yi shine cewa zuwa zuwa lahiya. Addini ya nuna mana cewa ku haɗa kanku, kada ku rarrabu. Don haka da inda an ga zo aka haɗa kai kuma aka zauna ga teburin fahimta ko teburin sulhu ga dukkan abin da aka gani ya zama matsala, to ina tabbatar miki insha Allah za a samu tsaya kyakkyawa. Amma idan aka ɗauko ta hanyar fitina ko wani abu mai kama da wannan, to abin da ake tunani a samu na alheri ko matsar da ake tunani akan mutum ta ƙwarai, to zaki iske akasin shi zai kasance.
Mai sauraro, tattaunawa muke nan tare da shugaban karamar hukumar mulki ta Arewa, Alhaji Sani Aliyu Tela, wanda aka fi sani da Sani Kuleta, wanda Kuka ji irin ayyukan ci gaba da mai girma gwamna ya kawo a ƙaramar hukumar mulkin da yake wakilta. Yanzu kan a madadin hukumar gudanarwar gidan rediyon Vision FM birnin Kebbi da take ba da damar gabatar da wannan shirin a kowane mako, a madadin sauran abokan aiki da suke ganin wannan shirin ya zo muku, sai shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin jihar Kebbi, Barista Attahiru Maccido, wanda ke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shirin a kowane mako. Saratu Sani suke cewa mu kasance lafiya.